Bayan ta shiga, kulle ƙofar ta yi ta ƙarasa kan kujerar da Amana ke zaune ta buga tagumi. Hannu biyu tana tunanin makomar rayuwarta da ɗan da ta haifa da dalilin da ya sa danginsu kowa ke murna da haihuwar da ta yi ba tare da aure ba. Amani, damuwar da ke damun ki nake so ki sanar da ni, dan na san ba za ta rasa nasaba da dalilin da ya hana Abubakar dawowa gidan nan ba, cewar Hajiya tana cire mata tagumin da ta yi. Wasu hawaye masu zafi ke biyowa idanun Amani, ta faɗa jikin Hajiya Umma ta fashe da kuka. Bata hana ta yin kukan ba domin ya dace ta yi koda za ta samu sauƙi a cikin ranta. Ta jima tana kuka kafin ta rarrashi kanta. Ta yi shiru ta ɗago ta dubi Hajiya ta ce a raunin, Hajiya, iya sani na in mace ta haihu ba tare da aure ba iyaye da danginta ɓoye haka suke saboda abin kunya ne. Amma ni Hajiya, ku da kanku kuke faɗa wanda bai sani ba na haihu. Ko dan ni mahaifiyata ta mutu ne yasa kuke min haka? Ta faɗi cikin kuka. Wai nufin ki duk tsawon shekarun da aka kwashe Abubakar bai taɓa sanar da ke matsayinsa a gunki ba amma ni? Cewar Hajiya tana kallon ta. Hajiya, dama Abba na da wani matsayi ne a gurina da ya wuce na mahaifi wanda ya kawo ni duniya? Cewar Amani cikin rashin fahimta. Abubakar ba mahaifinki ba ne Amani, shi ɗin mijinki ne tun kina shekaru 12 a duniya ya aure ki. Cewar Hajiya tana kallon ta. A razana Amani ta miƙe tsaye, bakinta da jikinta na karka, ta ce, Abban nawa ne mijina kuma Hajiya? Me haka ke nufi? Dan Allah kar ku haukata ni. Ki yi min bayani ta yadda zan gane, zuciyata za ta fashe, Hajiya ta faɗi cikin kuka. Kamo ta Hajiya ta yi ta zaunar da ita sannan ta ce, amma na ban faɗa miki haka da nufin cutarwa a gare ki ba, kawai dai na faɗa miki ne tsakanina da Allah abin da na sani. Mahaifinki da ni uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, shine autan ɗakin mu. Iyayenki sun yi hatsari lokacin da suka zo daga Zaria wajen kawo min kiyaye. A hanyar su ta komawa suka yi hatsari suka rasu. Dangin mahaifiyarki suka matsa sai an ba su ke. Da muka hana, daga baya muka ba su suka tafi da ke can wani gari Tawa da ke jamhuriyar Nijar. Daga baya Abubakar ya ɗauko ke da ke nan ba tare da saninsa ba, ya kuma buƙaci kar a bari su san kina nan, kuma bai faɗa min dalilinsa na ɗauko ki ba, ya ce sirri ne. Ban takura akan sai na sani ba. Ya ci gaba da riƙon ki a matsayin ‘yarsa, don har makaranta da sunansa kike amfani. Abokansa duka ya nuna masa ke mazaunin ‘yarsa ta cikinsa. Tsawon wasu shekaru, wanda a ƙarshe wata lalura ta sa likitoci ba da shawara a aurar da ke, wanda shi Abubakar ɗin ya aure ki, kuma gashi Allah ya baku ƙaruwa ta haihuwa wacce yake fata da burin samu koyaushe. Sai dai na rasa dalilin da yasa ya kasa zama ya nuna wa ɗansa soyayya a matsayinsa na wanda ya jima yana ɗaukin samunsa. Cewar Hajiya tana kallon Amana wacce kukanta ya tsananta. Hajiya, Abba ba zai iya nuna wa wannan ɗan soyayya ba saboda ba ɗan shi ba ne Hajiya. Cewar Amana cikin ƙarajin kuka mai taɓa zuciya. Ban gane me kike faɗi ba Amani. Ta ya ɗan zai zamo ba nashi ba bayan shi ne mijinki? Cewar Hajiya cikin rashin fahimta. Saboda a daren jiya ne kawai ne da Abba muka taɓa haɗa shimfiɗa. Hajiya, Abba bai san komi game da cikin nan ba. Cewar Amana cikin kukan tausayin kanta don ta san tana cikin masifa. Hajiya dafa kai ta yi tana karanto duk addu'an da ta zo bakinta don bata san me za ta ce ba, don ta kaɗu sosai da jin kalaman bakin Amana. Sai dai abu ɗaya da ta yanke a ranta, don Amana na ‘yar ɗan uwanta ne, ba za ta taɓa bari ta cutar da nata ɗan wai don kulawa da zumunci ba, dole a yi tufkar hanci. Ranan ba wanda ya iya rintsa a cikinsu, kowa tunanin duniya ya taso shi gaba. Har gari ya waye Hajiya bata iya tambaya Amana komai game da cikin ba. Har suka yi wanka ta kimtsa saukinta ɗaya. Tun daren jiya ta shaida wa familin su ba taron suna, shi sa ko da gari ya waye ba wanda ya zo. Amana, tun jiya na rasa wace kalma zan yi amfani da ita wajen tambayan ki waye miki ciki. Ina jin kunyan wannan tambaya amma ta zama dole in miki ita Amani. Cewar Hajiya muryar tana rawa, hawaye na biyuwa idanta. Hajiya, ko bindiga zaki samu, wallahi ban san ta ya na samu cikin ba, hasali ma ban san da shi a jikina ba sai haihuwa na ga nayi. Ku gafarce ni wallahi Hajiya, ban san yadda aka yi ba. Cewar Amana cikin kuka. In na fahimce ki, so kike ki ce a ruwa kika sha kenan Amani. Cewar Hajiya a fusatance dan kalaman Amani ya fara hargitsa ta. Wallahi Hajiya, ni ma ban san komi a kai ba. Ki yarda da ni, cewar Amani. To Amani, mun ɗauke ki saboda muna da tabbacin ke jinin mu ce. Ta halattacciyar hanya aka samar da ke. Amma yanzu kin zo da baƙon al'amari da ba za mu iya karɓa ba. Ina nufin wannan jinjirin Amana, dole a yadda shi. Cewar Hajiya tana nuna yaron. A yarda wa Hajiya, wai jinjirin? Cewar Amana a tsorace. Ƙwarai Amana, dan ba za mu ajiye bara gurba a cikin mu ba, Hajiya ta bata amsa. Zubewa Amana ta yi a gabar Hajiya, hawaye na biyuwa idan ta ce, jinjiri ne fa Hajiya, kuma bai yi laifin komi ba. Gurin gujewa abin kunya, in muka cutar da shi Ubangiji zai saka masa, ta faɗi cikin kuka da magiya. To ya zama dole ki zaɓi ɗaya, ko ki bari a yadda shi Ko kuma ku tafi da shi, domin mutunci da darajar mu ta fi mana komai, cewar Hajiya. Hajiya, ki yi haƙuri, ki yi magana da Abba na, wallahi na san ko shi ba zai ce a yadda jinjirin ba. Please ki masa magana, cewar Amana tana kuka. Da Abubakar zai so wannan ƙazantar, to ba abin da zai sa ya ƙaura ya bar gidansa, ya daina ɗaga kiran kowa. Haka alama ce da ke nuna ɗan ba zai zauna a gidan shi ba. In har ɗan zai zauna a gidan shi, to shi ba zai zauna ba. Kin ga ko ai da sake an ba ma mai kaza kai. Don haka zan wuce gida ni ma yau, shawara ta rage gare ki, amma ki tabbatar gobe in na dawo ba zan samu ɗan nan a gidan nan ba. Cewar Hajiya game da juyawa ta fice a ɗakin. Zubewa Amana ta yi a gurin tana kuka, tabbas ta gamu da jaraba wacce bata san ta ina za ta fara ba. Ya kamata ka kira likita, Daddy, a duba Abi a san me ke damunsa. Ba zai a ce awon haƙori ne haka ba, a ce yaro bai iya shan nono bacin watanninsa 14, cewar Zara cikin damuwa, saboda kwana 2 kenan Abi bai shan nono, sai dai ya ta rigima ga zazzaɓi da mura. Wallahi tun safe nake neman Dr. Musa a waya amma ban same shi ba, kuma ni ban fiye son kaiwa wani likita iyalina ba in ba shi ba, cewar Daddy cikin damuwa. To ko tun da haka ne, dole ka je ka same shi a gidansa a san abin yi. Dan ni tsoro nake ji. Jibiyan da idanunsa suka kankance, cewar Zara. Za ni yanzu in na fita, karki damu, ba abin da zai same shi insha Allahu. I hope so, ta faɗi cikin damuwa. Bayan Daddy ya kimtsa ya fita, direct tsohon gidan Dr. Musa ya nufa, inda ya samu labarin baya nan. Wani tunani ne kawai yayi ya wuce gidan gonansa don yana sa ran ganinsa a gurin. Aiko yana zuwa ya ga motarsa bayan ya yi fakin, cikin gidan ya nufa cike da mamakin ganin yadda motar ta yi ƙura, alamun ta jima a gurin. Knocking yake amma ba a buɗe ba, haka ne yasa ya tura ƙofar, ga mamakinsa a buɗe take, haka yasa ya shiga cike da mamaki yana sallama. Kwance tsakar falon ya hangi doctor kwance rai a hannun Allah. Ya yi aman jini face-face a tsakar ɗaki. A gigice Daddy ya kansa yana kiran sunansa amma ba amsa. Da gudu ya kamo shi, da ƙyar ya kawo shi mota, ya sa shi ya koma ya ɗauko wayoyinsa ya dawo ya shiga motar ya ja da gudu zuwa asibitin Musa Hospital. Da sauri aka ɗauke shi zuwa emergency inda aka shiga ceton rayuwarsa. Daddy cike da mamakin abin da ya samu abokin nasa ya kira namban Hajiya Babba da wayar doctor ɗin. Hajiya cike da tausayin ɗan nata ɗaga kiran, a zatanta shine, sai dai jin muryar da ba nasa bai sa ta ruɗe. Cikin girmamawa Daddy ya gaishe ta, sannan ya ce, daman bai da lafiya ne yasa na kira ki don ki sani yanzu haka muna asibitinsa. Salati mai haɗe da kuka Hajiya take tana faɗin, jikina ya bani, wallahi akwai matsala. Daman ta ya za a yi masa wannan yankan ƙauna a ce ba zai shiga damuwa ba? Shi dai Daddy duk ya ruɗe don bai san me take nufi ba. Kashe waya yayi yana jujjuya maganan a ransa. Yana nan zaune Hajiya ta ƙaraso cikin tashin hankali don ta ƙosa ta ga halin da yake ciki. Da saurinta ta ƙaraso gurin Daddy tana faɗin, ya jikin Abubakar ɗin? Da sauƙi? Da sauƙi Hajiya, yana ciki. Ba a bada izinin ganinsa ba tukunna, ciwon Daddy. Allah sarki Abubakar, Allah ka tashi kafaɗinka. Wallahi dan zumunci ba zan bari in rasa ka ba, cewar Hajiya tana kuka. Shi dai Daddy shiru ya bai ce komai ba, dan in zai ce ɗin ma bai san me zai fara ba. Suna nan zaune likita ya fito inda ya buƙaci su same shi a ofis. Bayan sun je ofis ɗin ya buƙaci su zauna, sannan ya fara musu bayani. Oga ya gamu da ɓacin rai da firgici mai tsanani da ke barazanar fasa zuciyarsa, wanda a halin yanzu zuciyarsa a kumbure take, dole sai an lallaɓa, ya faɗi yana kallon su. Kuka Hajiya ta sa tana faɗin, daga taimako shine za a kashe ka? Wallahi ba zai yiwu ba, in ka mutu Abubakar me riba auren naku kenan? Likitan, mun bar komai a hannunka, please a yi abin da ya dace, mu dai fatan mu ya samu lafiya dan Allah, ciwon Daddy. Game da miƙewa ja hannun Hajiya suka fice a ofis ɗin, sai kuka take tana surutai. Cikin natsuwa Daddy ya dube ta ya ce, Hajiya, me damuwa? Please ki yi haƙuri, abu komai a sannu. Dama yana da wata damuwa ne? Ya faɗi a hankali. Cikin kuka ta ɗago ta dube shi ta ce, Abubakar ya yi auren sirri shekaru masu yawa a baya, bai taɓa zuwa ga matar ba sai wancan satin da ta dawo daga karatu ta tare a gidan shi. A daren da ya fara zuwa mata a matsayin miji ta haihu. Wani irin tashin hankali ne ya fi wannan? Cewar Hajiya idan tana ci gaba da zubar da ƙwalla. Wata zufa ce ta karyo da Adi tsabar kaɗuwa da ya da zancen na Hajiya. Ai aure ranar daren amarci mata ta haihu? Tabbas wannan abin tashin hankali ne. Sai da ya ta maza ya rarrashi Hajiya ta yi shiru suka ƙarasa bakin ƙofar ɗakin da aka kwantar da shi. Suna leƙensa don a ICU ne ba a barin kowa ya shiga. Gwanin tausayi, duk na'urori ne ke zagaye da shi. Hajiya na ganinsa ta fashe da kuka ta durƙusa a gurin. Daddy a waya ya kira Zahra ya faɗa mata rashin lafiyar Dr. Musa, inda ya shaida mata sai dare zai dawo gida. Ta kai Abi ɗin asibiti mafi kusa.